Assalamu alaikum. Ina jawo kan 'yan uwana, abokaina kuma matasa, wanda a yau duk wani sabon aƙida na addini idan ya fito, za ka ga matasa ne a ciki. Ina shawartar 'yan uwana matasa, dan Allah da Annabi mu daure mu nemi ilimin addinin ko da ɗan kaɗan ne. Insha Allahu zai kare mu daga shiga irin waɗannan addinika kala-kala daban-daban, wannan aƙidodi. Domin kuma ba komai bane yake haifar da wannan abun face rashin ilimi da kuma talauci. Rashin ilimi idan ya yawa yakan haifar da komai, domin an ce jahilci cuta ne. Da haka da Allah ina shawartar 'yan uwana matasa, dan Allah dan Annabi mu guji mutumin da zai zo ya nemi ya shigar da mu wata aƙida ko wata ƙungiya ta hanyar yaudarar mu da abin duniya. Abin duniya me za ta maka wanda za ka mutu ka bar ta a nan gidan duniya? Baka Allah subhanahu wata'ala yana cewa mata'ud duniya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Me yake cikin rayuwar duniya da har za a yaudare ka da abin duniya ka je ka kashe wani dan uwanka, dan uwanka musulmi? Kai rai ko ba na musulmi bane, haramun ne ka kashe mutum. Kuma ka san da cewa Allah subhanahu wata'ala na faɗi a cikin Alkur'ani, wa man qatala mu'minan muta'ammidan to fa jazaohu bi jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa wa'adda lahu azaban azima. In ka kashe mumini amidan muta'ammidan da gangan, da ganganci. A can kuma na ƙara cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u mithli ma qatala minan na'am yahkumu bihi zawa adalin minkum hadayan baligal ka'abati aw kafaratu da'ami masakina aw adalu dhalika siyaman liyazuqa wabal amri afallahu amma salaf wa man ada fayantaqimu Allahu min wallahu azizun zuntiqam. Ka san cewa in ka kashe wani kai ma zaka mutu, tunda Allah subhanahu wata'ala ya kira mutuwa a cikin Alkur'ani har wuri uku. Yace kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza wa ma alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ya ƙara cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bil sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ya ƙara cewa kullu nafsin za'iqatul maut summa ilayna turja'un. Shin kana tuna wa'annan ayoyin har zaka je kashe wani ɗan uwanka? Shin kana tuna azabar Allah kuwa har zaka je ka kashe wani ɗan uwanka? Eh, an ce fa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. In kashe ɗan uwanka mumini amutan mutu amida mutu amida. Ɗan uwa, me zai ruɗe mu a rayuwar duniya na ba dukiya? Me dukiya za ta maka? Ƙaruna yana ina? In ba ma ƙaruna ba, in baka gani ba ko ka ji labari a garin ku akwai mai kuɗin da ya mutu, wanda ya mutu ya bar dukiyar, an binne sai dukiyarsa ne? Me rayuwar duniya ta maka? Dan adam, kar rayuwar duniya ta ruɗe mu. Wallahi babu komai a cikin rayuwar duniya, wanda bai san ta bane yake ɗaukar ta da faɗi. Arziki nufin Allah ne. Kar ka takura kanka akan dukiya ka je ka shiga wata abu nan. Duk neman ka da zafin neman ka, Allah bai tara maka ba, wallahi ba zai taru ba. Domin arziki da kake kallon shi, yanda ka san rai ne ko ajali, kana tafiya wallahi Allah ya sa kwanan shakar zai iya mutuwa, ko kai arzikin zai iya karewa. Tauhidi shine komai, ka riƙe Allah da manzansa, wallahi ka ci gajiyar rayuwa. Domin babu abin da za ka yi da ya wuce ka riƙe Allah subhanahu wata'ala da manzansa. Amma in ba su ba, menene za ka yi? Ɗan adam ba komai bane kai. Me rayuwar duniya? Dan Allah mu gyara, mu gyara, mu bi iyaye ko mu kama Allah da manzansa, sannan mu biyayya iyaye. Biznillahi ta'ala rayuwar duniya komai zai mana sauƙi insha Allah. Dan Allah da Annabi mu gyara, kar rayuwar duniya ta ruɗe mu. Mu matasa tun daga yanzu ya kamata mu gyara ayyukanmu, domin shi ne fa za mu girba gobe. Abin da ka shuka shi za ka girba. Ba ka taɓa shuka shinkafa ka ci za ka ɗabi gero ba ko kuma masara ba. Na haka mu gyara. Allah ka mana jagora, Allah kuma ka sa mu gane, Allah ka yadda da mu, ka yadda da aikin mu, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka tsare mu daga sharrin zamani da kuma ruɗanin zamani da sharrin kuma zamani. Allah ka mana tsari da shi.
Allah ka ceto rayuwar Najeriya, wannan halin da muke ciki, matasa da ake yaudarar mu. Allah ka gane da matasa 'yan uwana. Alfarman shugaban halitta, Annabi Rahma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mana jagora, Allah ka sa mu gane, Allah ka yarda da mu, ka yarda.